Don haka ka ce wai ka iske matsaloli, dama ai shi ya kawo ka, in ba matsala ma babu buƙatar gwamnati ma baki ɗaya. Don haka gaskiya akwai matsala, don haka nan akwai buƙatar gyara ko kuma in ma ta kama a canza gwamnati baki ɗaya. Yanzu duk inda APC, PDP da APGA da wane ne, a ce wai ga abin da wasu suka ba da ƙarfi gare shi. Abin da kawai adda ƙarfi shine shin kun samu gwamnan na ƙwarai.
Da ƙarshe ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su san ka ɗauki tsawon lokaci ba a ji ka ce uffan ba, musamman tun lokacin da ka yi takarar gwamnan jihar Kebbi a ƙarƙashin jam'iyyar PRP mai alamar makulli. Ko me ya kawo wannan dalili?
To, a bisa gaskiya ba wai ban ce uffan ba.
Na'am.
Kamar yanzu lokacin da ka gayyace ni na ce ba zan yi maganar jihar Kebbi.
Na'am.
Saboda na yi alkawali tun sanda aka ƙare zaɓe duk abin da ya shafi jihar Kebbi, kyanta ko rashin kyanta, ina fatan ta ci gaba.
Na'am.
Amma ni ba zan yi magana ba.
Ya juyi juyi, ai kuwa ta juya da mu da ta kawo mana kafar yaɗa labarai ta IMS Online. A daidai lokacin da lokaci ya canza, abubuwa kuma suka sauya, ita ma shahararriyar kafar yaɗa labaran nan ƙwaya ɗaya tallin tal da ke jihar Kebbi, wadda ke kan manhajar YouTube, wato IMS Online, ta shirya babbaje baje kolin ayyukanta tare da faɗaɗa su domin jin daɗin al'umma, kamar shirin al'adunmu gadonmu, shirin matasa ku kama sana'a, tarihin magabata, siyasa rigar 'yanci, labaran ƙasa gami da na ƙetare, shirin ku faɗi ra'ayinku, shirin ɗakin da ka raina, damben gargajiya, lafiyar ka jarinka, ilimi gishirin rayuwa da dai sauransu.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A kuma cikin shirin nan naku mai farin jini, shirin siyasa rigar 'yanci. Kar ku manta, shirin siyasa rigar 'yanci shiri ne na tashar IMS Online TV wanda ke bama 'yan siyasa dama domin su shigo su baje kolin al'amuran da suka shafi siyasa tun daga mataki na jiha da kuma mataki na arewacin Najeriya. A yau muna tare da wato tsohon shugaban ma'aikatan jihar Kebbi, Alhaji Udu Idris MNI, kuma kazalika tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kebbi a jam'iyyar PRP mai alamar makulli. Ranka ya daɗe, mune maka barka da isowa. Ranka ya daɗe, mu kalli shirin siyasa rigar 'yanci kacokan wanda ke ba ma 'yan siyasa ire-iren ku dama domin a shigo a tattauna al'amuran da suka shafi siyasar Najeriya da kuma wannan yanki namu na arewacin Najeriya. Abubuwa da yawa sun faru a daidai lokacin da aka gudanar da zaɓen shekarar 2023. A halin yanzu an yi kusa cewa kila shekara 2 ana gudanar da wannan mulki a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Ya ka gamsu da jagorancin jam'iyyar APC mai mulki a matakin ƙasa baki ɗaya?
To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi ishrah li wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani.
Na'am.
Sunana Abubakar Udu Idris.
Na'am.
To kamar da ka faɗi, wani lokaci an ce 'yan siyasa sai ina mamakin shin wani ma ɗan siyasa ne ko kuma mai nazari akan siyasar ƙasar nan da Afirka da duniya ma baki ɗaya.
Na'am. Na'am. Na'am.
To na farko dai, gaskiya an samu akasi bisa ga abin da ake tunani. Saboda da yawa 'yan Najeriya an zaɓi gwamnatin APC ɗin nan ba don aikin da ta yi daga baya ba. Amma ana tunanin shi shugaban ƙasa da yake mutum ne wanda aka san ya san matsalolin ƙasar nan saboda ya daɗe cikin gwagwarmayar siyasa.
Na'am.
Allah ya ƙaddari ya zama shugaban ƙasa na yanzu. To abin da ake tunani kusan ba haka ya faru ba. Ban taɓa yarda da cewa kamar da mutane ke faɗa, ai ko da mutum ya zo ya tarar da matsaloli cikin ƙasa, a ce shi yasa bai yi abin da ya kamata ba.
Na'am.
Saboda duk wanda ya takarar siyasa, manufar shi shine ya zo ya gyara bisa ga matsalolin da akwai. Don haka ka ce wai ka iske matsaloli, dama ai shi ya kawo ka, in ba matsala ma babu buƙatar gwamnati ma baki ɗaya. Don haka gaskiya akwai matsala.
Na'am.
Duk kusan duk ƙasar nan Najeriya, ba wai arewacin Najeriya kaɗai ba, amma matsala ta fi yawa a arewacin Najeriya saboda halayen da muka shiga ciki ko kuma muka samu kanmu ciki saboda shugabancin da muka samu a nan arewacin Najeriya. Don haka nan akwai buƙatar gyara ko kuma in ma ta kama a canza gwamnati baki ɗaya.
Na'am.
Ba za ka ce ma mutum wai abin da ya yi ba niyyar ƙwarai ya yi, amma akwai wasu abubuwa da za a yi Waɗanda da gani ba wai sai an faɗa ma ba za a samu matsaloli zuwa gaba. Misali, lokacin da shugaban ƙasa ya zo, duk kusan wanda ke dubin halin da ƙasar da tattalin arzikin ƙasar nan yake ciki ya san akwai buƙatar a yi wani abu game da harkar man fetur. Saboda shi man fetur abu ne wanda ke kusan yadda ka san wutar lantarki. In ba a samu sha'anin zirga-zirga ba, kusan duk tattalin arzikin ƙasa kowace ce ma zai taɓarɓare. To sannan kuma darajar kuɗin yana da nasaba da abin da kuke iya yi da al'amuran yau da kullum. To da shugaban ƙasa ya zo sai ya ce ranar farko ya ce ya cire tallafin man fetur. Sannan kuma ya karya darajar naira wadda da an san gwamnati ce ke tallafa mata tana abin nan. To ka ɗauko waɗanga abubuwa cikin lokaci ɗaya. To ba shakka akwai matsaloli. Sannan wannan abin da aka kawo wai a matsayin magance matsalolin da aka tunanin za su faru na a raba abinci. Kaga yana da kyau, amma dai bai biya buƙatar komai. Saboda raba abincin ma da ake yi da ɗaiɗaikun mutane ne ake ba. Tun waccan gwamnati ana kawo abinci jihohi, amma mahi yawan amin jihohi da yawa abincin ne an kawo shi ma ba a raba shi gaba. To sai ka rasa menene, kuma duk ba wani abu ne ba, shugabancin banza ne da ake samu ana zaɓen mutane, dama ba matsalar jama'a gaba gare su ba illa matsalar kansu. Sannan kuma a ce a samu shugaba na kirki ko kuma na gari, baicin an ce sai mai kuɗi kawai ake iya zaɓe don shugabanci. To ni ina son tabbata ma jama'a cewa duk wanda ka iya ba da kuɗi a zaɓe shi. Ba na ce zan halatta abin da Allah ya haramta ba. Ni dai ga gani na a matsayina na ɗan adam babu laifi na in ya ci zaɓe ko bai sata bai mai da kuɗin da ya ranta da sauransu. Don ba wani mutum ɗaya ga fahimta ta wanda da kuɗin da zai yi takara ya zama shugaban ƙasa shi kaɗai. Sannan kuma a ce bai tafi kayan jama'a.
Yana da wahala.
So don haka nan akwai buƙata a yi gyara, ba wai mun kai kowa talauci ba duniya, amma ga siyasa kusan mun yi kowa lalacewa. Saboda ba ka shuka masara sannan ka ce ka girbi dawa. In kana son mutumin ƙwarai, mutumin ƙwarai shine mutumin na kirki wanda ke tsoron Allah, sannan kuma wanda ba abin duniya a gaba gare shi ba. Amma bai yiwuwa ka zaɓi mutum biyan ka yayi ka zaɓe shi, sannan ka ce wai bayan ya ci ka ce wai ka ce ya ci amanar ka, sannan a zo ana cewa a'a, ai zaɓen wane ya zama ƙaddara, ya zama menene. Abin da nake gani kamar yanzu a ce tebur ta ɗauko kaya ta zo kusa gare ka, sai ka ce ka shiga gaba gare ta. Sannan kuma ka ce ba abin da zai samu ka saboda komai daga Allah shi fitowa. Allah ya ba mutum zaɓi. Mota na wucewa ina yin tsayi na in ce ba zan wuce ba sai ta wuce. Kuma ina iya in gitta mata ta kashe ni. To irin waɗannan abubuwa ne idan muna son mu gyara ƙasar nan dole ne sai an zauna an yi nazari. Sannan ba mu zama al'umma a ce babu shugaba ko ina.
To, ranka ya daɗe, mu kalli la'akari da cewa ka zama jigo wato a fannin nazarin siyasa a Najeriya da kuma Afirka baki ɗaya. Shin yanzu waɗannan matsalolin da ka ayyana, ta yaya a naka hange kake ganin za a kawo maslaha da kuma daidaito a kansu?
Abu na mai sauƙi kuma mai wuya. Kamar da na ɗan so mu faɗi yanzun nan na cewa ba a zama al'umma a ce babu shugaba. Kamar yanzu duk wani mai shekarunmu akwai mutanen da in sun yi magana, in mutum ma ya girme ka, ba wai sai ya yi makaranta ba ko ya riƙe babban muƙami, ya magana kana sauraren shi don ya san abin da baka sani ba. Amma a waye gari a ce kowa ba kowa na ba. Ko dai niyyar ƙwarai gare ka, mutane waɗanda ba su ma niyyar ƙwarai sun samun jama'a. To in ana so a yi gyara dole sai an zauna. Dan yanzu ka duba duk jihohin nan namu na kudu suna da shugabanninsu waɗanda in sun yi magana za a saurare su. Amma yanzu ku faɗi mutum guda arewa wanda zai yi magana wanda wani kila ma ɗan kudu zai bashi kuɗi ya zo mai cin mutunci saboda biyan buƙata. To in ana so a zauna, na sha faɗa ma shugabanni da yawa, idan ana so a gyara siyasar arewa to dole ne fa sai an zo an zauna, saboda ba kowa Allah ya wa hikima ko wani sanin wani abu da ke gudana. Sai an zauna kuma an san kowa. A duba shin cikin jama'a shin wa adda dama. Ba wani awali cikin mu ko kuma wani mala'ika. Kowa yana da matsala ta. Amma wa adda dama cikin mutane Da za a sa shugabanci. Da wayonmu nan an yi mutane da yawa waɗanda ni na sani, kuma da yawa mutanen ƙasar nan sun sani cewa ba wai su sun kace suna so ba. Ganin an kai sun kamar da Shehu Shagari. Shehu Shagari bai taɓa cewa yana son ya zama shugaban ƙasar Najeriya. Shehu Shagari sanata ce yana zama. Amma da aka zo aka ce Arewa za a ba shugaban ƙasa, aka zo shugabanni suka yi nazari. An ka kira shi, kusan jiha ne an kai kusan dole dole ya takara shugaban ƙasa. Yanzu zan iya tunawa kowa ya mai magana ce shi bai son shugaban ƙasa, sai aka faɗa ma Makaman Bida. Makaman Bida da ya gane shi ya ce, "Shehu, za ka yi takarar shugaban ƙasa." Ya ce, "Turan kai." To amma bai yiwuwa a ce a wai kowane da shege da shegiya, ba ruwan wani da inda ka hito da inda za ka na. In dai ka ba da kuɗi sai a zaɓe ka. Sannan kuma a ce wai a yi zaton wai a samu abin kirki.
Ba za a samu.
Ba zai yi ba, ba zai yi ba.
To jama'a masu kallo da sauraro, kar ku manta shiri na Siyasa Rigar 'Yanci kuke kallo a wannan gidan talabijin mai suna IMS Online TV, wato Information Management Services. Kuma muna tattaunawa ne da Alhaji Abubakar Udu Idris, tsohon shugaban ma'aikata a jihar Kebbi, kuma tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PRP mai alamar makulli. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, mu nisa mu sha ruwa, ku dakace mu.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta ramammiya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service, birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
To jama'a masu kallon mu da sauraro, barkan mu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Ranka ya daɗe, mu kalli mataki na arewacin Najeriya, wanda kusan a iya cewa shine yankin da ka taso ciki a arewa maso yamma ta Najeriya. Al'amura da yawa suna faruwa, musamman marasa daɗi, wanda suka shafi wato garkuwa da mutane, fashin daji da sauran abubuwa marasa kyau ta fannin tsaro. Waɗannan abubuwan da ke faruwa, kana ganin me ke kawo irin waɗannan abubuwa na rashin tsaro a arewacin Najeriya, inda nan ne abubuwan suka fi ƙamari?
To gaskiya abubuwa ne da yawa. Amma wasu daga cikinsu sun ƙunshi rashin shugabanci na gari. Saboda mutum ne kana tare da shi yau, kai baka da shi ba shi da. Amma sai ka ga cikin kwana 2 ya canza. Sannan aka tambayi sana'a ta babu. Kuma in ka ce kai magana sai ya ce kana baƙin ciki, Allah mai arziki. Da sauransu. Da yawa mutane ba su sani ba. Ya yi sauƙi ka zama miliyoniya a Najeriya da ka zama miliyoniya a America. America ita ce kowace ƙasa ga yanzu arziki na duniya. Amma America in ka zama miliyoniya sai ka faɗi duk yadda ka samu kowane dala. Amma Najeriya, kamar da na faɗa, yau in ka gani kila na sayi jirgin sama. Abin da za a ce, "Kai, wani Allah mai arziki." Babu wanda ya damu da inda ka samu wani abu. Sannan shi arziki na duniya ba ka samu ne sai in kana da hanya ko sana'a ko aiki wanda ka kawo kuɗi. Amma nan sai ka zo da kuɗi, ba wanda damu da inda ka samu. Kamar yanzu zaka ga ma'aikaci albashi ne bai wuce 50,000 ba misali. Sai a ga ya sayi mota. Da wayan mu lokacin da kana da kuɗin mota ɗin a ma'aikacin gwamnati. Dan ni ban taɓa yarda da cewa wajen kaga ma'aikacin gwamnati ya samu wani abu fiye da albashi ne ba ka yi mamaki, saboda mutane suna da hanyoyi da yawa, wani ɗan uwa ne zai bashi, wani akwai wani hanya da ya bi da sauransu. Ba wai Akwai masu noma da kasuwanci, su ba lallai mutum ya sata na ba.
Masu noma da
To amma ya kamata a bincika shi ina na ka samu kuɗi. Don kamar da na faɗa, muna yara akwai ma'aikatan da sun sayi mota amma da daddare suka hawanta. To amma yanzu sai ma ka je ka ci bashi, baka da inda zaka bi, babu inda zaka biya ne. Ka zo ka abin nan, ka zo ka sayi mota, ba wanda ya damu, ka tai ka yi sata, babu wanda ya damu. To irin waɗannan abubuwa dole sai ana bibiya. To shi talaka kowanne a matsayin na ɗan adam, gashi babu ruwan sha ga shiya ko ga anguwa ko ga gari. Amma sai ka ga kila manajan ruwa na wannan ko wanda ka kula da rijiya ya so mota, sai ka rasa inda ya samu. To ina samu? Bai da wata sana'a illa abin nan. So ba a bibiya yadda mutane ka samu abin nan gare su. Shine na farko. Sannan na biyu, akwai matsalar Jahilci. Don da yawa addinin nan da muke yi, ko Kirista kake ko Musulmi kake, da yawa wallahi ana zuwa masallatai da coci amma ba san ka'idar addini ba. Saboda akwai abu, kowane addinin nasu, na karanta kusan duk addinin da a duniyar nan. Duk wani addini wanda ya yi imani ana hisabi, akwai ranar tashin kiyama. Ya san cewa za a waye gari a tada shi ya yi bayani bisa ga yadda ya tafiyar da rayuwa ta da yadda ya yi komai nashi na rayuwa. To bai yiwuwa a ce kana Musulmi ko kana Kirista a ce baka da aiki banda cin amana. That's na biyu. Sannan na uku, akwai kasawa na jami'an tsaro. Kuma kasawarsu akwai abubuwa da yawa da tattare da dalilin da yasa suka kasa. Na daidai ba su da yawa. Ba zan so in faɗi yawan 'yan sandan Najeriya ba da sojoji. A ce wai su za su ba da tsaro ga mutum fiye da miliyan 200. Bai yiwuwa, dole sai an ƙara su. Sannan na biyu akwai rashin kyautatawa. Don da yawa za ka ga ma'aikacin gwamnati wanda aiki ne ko rabin rabin jami'an tsaro bai ba, amma ya shi albashi. Jami'an tsaro nan mutane ne, suna da iyali da sauransu, suna da bukatoci. Kusan duk duniya muna ɗaya da Najeriya na ɗaya daga cikin inda ke da ƙarancin albashi na ma'aikatan tsaro. Wannan shi ne. Sannan akwai wata matsala kuma. Ba wata al'umma da za su samu tsaro ko ta ci gaba a duniyar nan muddin babu doka da Oda.
Oda.
To Najeriya wadda muke ciki ga yanzu, aka san abin da muka hito. In ka ga mutum ya laihi an kama shi, to bai da magaji. To da duk mutum ya gane cewa kowane laifi ka yi, in dai kana da kuɗi, ba abin da zai faru. Don ga dole sai ya ma ya yi abin da ya ga dama. Kusan cin hanci da rashawa Najeriya an halatta su. Wanda bai cin hanci da rashawa sai a ga kamar bai da hankali ko maciyaci ne ko wane ne wa. Lokacin da muna aiki, abin da aka ce mini wai dan ka'ida, ni ban ko ana ce min dan ka'ida ba sai in bar aiki. To me ya ka'ida?
Suna ganin kila dokoki da kake da oda ya zama musu wata matsala.
Ni ba to ni wato abin da ke faruwa ga komi wanda da tsari, musamman aikin wani da aiki yake rubuce. Shin don me yasa da ba a bin ka'idar? Ai ka'idodin da an rubuta su ne don a bi su. Kuma bin su shi ya zama alheri. To amma sai ga mutane sun yi biris da wannan abu, a'a, kamar yanzu duk kusan ka duba duk gwamnatoci, abin da shugaba ya ce wa shi a doka. To mu kuma lokacin nan sai shugaba shi wadan mu ce mai ba daidai na. In ya ce gaba kaza, sai ka ce ba ka yi. Saboda shugaba, kamar wanda aka ce ma executive, ba irin local government executive ba. Ba a kama shi ko me yayi sai dai lokacin da ya aje mulki. Amma kai ana iya kama.
Sosai.
Ai kowane aiki na duniya shina da hatsari ne. Amma ya fi kyau ka tai gidan yari bisa ga kaddara. Amma abu ka san laifi ne. Ka zo ba ka amin kana da abin nan ko baka babban mutum ko menene, ai kana da mutuncin haka.
Ba bisa ga ganganci ba. Akwai iyali da
Sannan akwai abin da zai faru wanda ba wai ya shahe ka ba, zai shahi ɗiyanka, iyalinka da sauransu. To don me yasa kai wannan? Sannan akwai wani fahimta na rayuwa wanda duk wanda bai da shi zai samu matsala a rayuwa. Shi ne kamar yanzu ka je ka kwanta a ɗaki. Kai wane, me a buƙatar ka? Shin ka san kai buƙatar ka ba ta da yawa? Abin da buƙatar ka shine kana ci, kana sha, kana sutura, kana kula da iyali. Shikenan. Duk tarkacen da aka yi mutane a tara kuɗi da halal da halal da halal da Da haram.
Haram.
Duk a game wuri guda. Wala baka buƙatar su. Saboda duk iyakar ka mota guda za ta sha. In yanzu ka tara motoci sun ka wuce biyu uku, wallahi matsala.
Kula da su.
Kula da su ba ma kwana 2 kwana 3 duk sai kai musu, duk sai kai womin ɗinsu. In baka tada su ba, baturka mutuwa za su. Sai ka baka ma buƙatar su. In kana da tuwayi misali, zaka ga mutum yana da riga fiye da 100. To amma guda nawa ka sa? Sai kai shekara 10 ba ka sa wata riga. To me ka kai da ita? Sannan akwai wani abu kuma da ya kamata duk mai imani ya san da su. Su ne abu uku ga rayuwa. Babu wanda ya san inda zai mutu. Babu wanda ya san abin da zai kashe shi. Babu wanda ya san ranar da zai mutuwa. To me amfanin ka zo ka yi ta shirye-shirye, ka tara wannan, ka tara wannan, Saboda lahiya da kuriciya ko tsufa, lahiya ko rashin lahiya, ba su ke tabbatar da rayuwa. Don kana zaune kawai sai ka mutu, sai kana yin mutuwa ko yaushe. To me amfanin ka mutu ka bar ko yaushe an ka kira ka sai a ce Allah wadai? Me amfanin wannan? Saboda ita rayuwa in ka yi ta, ba wai ana nuhin rayuwarka ta taimaka ma kai ɗaya ba, biyan bukatarka, ta taimaka ma jama'a. Gwamma koyo shi in an tuna a ce inda wane na nan, da haka ba za ta faru ba. To amma ka to ka mutu, duk wanda ya ji ka mutu sai ce alhamdulillah, alhamdulillah mun mutu. A annabi Muhammad mun samu labari, mun samu hadisi da nuna an wuce da gawa. Annabi na zaune, sai aka ce a mutumin kirki kaza kaza kaza. Yace wani ne? An ka ce wani mutumin kirki kaza kaza kaza. Yace dan aljanna ne. An ka wuce, Allah wadai, Allah ya wadai, sai dan wuta. To me amfanin ka mutu ka bar bada kura akan me? Sannan duk abin da kai an wuce ka. Ga tarihi mun karanta akwai wani sarki da an kai nan daular Mali. Ana ce mishi Mansa Musa Kankan Musa. An ce duk duniya ya kuwa kuɗi. Yau ina Mansa Musa? Ko Mali ka tahi, in ka tafi gida ne ba ko san inda yake. To irin wannan rayuwa in kana ganin ana abubuwan, sannan abin da aka ce ma transitory. Rayuwa transitory ce. Ka zo kawai ka wuce, an yi hiye da kai. Ina su annabi suke? Ba su sun kai kowa ba duniya, annaba da sauransu. To ina suke yanzu? Ba su nan. To amma koyo shi ana magana su kuma daga nan har da Isa. To irin wannan rayuwa ya kamata mutane su abin nan. Sannan idan shugabanci ne, mutum ya san cewa shugabanci amana ne. Baka fi kowa ba. Ni na sha faɗa wa ma'aikata cewa ba wai ni da ai shugaban su na yi kowa. Da yawa cikin su wasu sun yi. Amma Allah shi ya ɗauka shi cikin iko ne ya ce mu shugaba. Don haka bai kamata ka yi amfani da wannan dama ka cuta ma mutane. Ka walakantar da mutane, ka cutar da mutane da sauransu. You know? So irin waɗanda abubuwa ne in ka imani da su, insha Allah za ka yi rayuwa ta ƙwarai. Ba wai dole ba. Kamar yanzu duk haukan nan da ake, shugaban ƙasa, gwamnoni, ciyamomi, shin wai ka san wani bai so? Yanzu in za ka je ka tamu wani ka ce yau an baka ciyaman na Birnin Kebbi Local Government ko an baka gwamna na kowace jiha.
Ba zai ansa ba.
Ba za ka zai ansa ba, bai sha wannan. Don haka duk mutum akwai baiwar da Allah ya mishi. Na sha faɗa ma ma'aikata lokacin nan cewa kamar misali in ana taro na to sai kowa ya tashi. Sai nace musu, ina ce musu, musamman permanent secretaries, ku bari daraktoci su yi aikin su. Nace yanzu ni a shugaban. Yanzu ina zuwa asibiti in ce likita ya to in yi tiyata tun da ni babba. Ba aiki na na. Don hakan ga koyo shi shugabanci yadda ka ɗauke shi. In ka ɗauka kai ka san komi, kai ka iya komi. Don wasu sun ɗauka da sun zama shugaba, a'a, su sun iya komi, sun san komi. To ka ta asibiti ka tiyata in gaskiya ne. Ko ka tai gona ka yi noma. Ko ka ce ga lokacin da ya kamata a ga magani da ya baka san su ba. Don haka ga a bari kowa shi yi aikin shi yadda ya kamata. To in an yi hakan nan, za a samu nasarar shugabanci. Amma ga kawai shugaba kawai ya zo wani kila ɗan banga, ranka dai ya kamata ya ga, oh, to shi kenan a ta yi. Ba a yi nazari akan shi ba, shan ana iya yi ne abin. Shi yasa ka ganin da yawa ayyuka sun taho, kowace gwamnati Najeriya nan in za ta sai ta bar ayyuka nan. Na farko dai ba duba shi ana da kuɗin za a biya aikin nan. Sannan shi me an muhimmanci aikin. Sannan shi aikin ga zai taimaka ma jama'a. Sannan shin talaka zai amfana? Kamar yanzu misali in ka ce za ka yi gidaje. Akwai abin da turawa ke ce ma abin nan public works. In ana son a samu mutane aiki. Kamar za a ce gwamnati ta ce za ta yi gida 10. To kaga gidan nan, kaga dai mai sai da siminti, mai sai da katako, yashi, waye waye, kowa zai samu aiki.
yashi,
Sannan mason, mai sa wayar wuta, wane ne wane ne za su kai duk da ƙato wanda bai iya komi ba.
Zai je ya aiki.
Zai je ya ɗauki bulo a biya shi. Haka da jama'a mutane za su aiki. Amma yanzu misali ka ce a je a yi kamar yanzu gidan talabijin ɗin. Kuma kana son ka faɗi, mutum nawa zai samu aiki Birnin Kebbi? Don yanzu in ka zo yanzu ba abubuwan ga kunna ba. Mutum nawa ya kunna su? To amma akwai abin da aka ce public works na kowa ya samu da sauransu.
Saboda amfani.
Sannan ita siyasa in an ƙare zaɓe siyasa ta ƙare. Abin da a gaban kowace gwamnati shine A taimaka ma jama'a. To amma bai yiwuwa a ce wai ƙasa ta zauna kusan kullum 24 hours, 7 days a week, 52 days, 52 month, abin nan, month a year. A ce wai siyasa aka koyo shi. Don yanzu in ka je cikin Najeriya kana yau sai ka gobe na za a yi zaɓe. Shin siyasa aiki ce? Da an yi zaɓe siyasa ta tsaya, duk wanda ya cancanta a zo a ci da ƙasa gaba, sai a jawo shi a tafi. Da idan ka duba America, ai ba duk wanda a cikin gwamnati wai ɗan jam'iyya ne. Ba wani abin nan. Sannan jam'iyyoyi, idan ana so a yi jam'iyya, don yanzu wanga ba waɗanga a garin ba jam'iyyoyi na. Abin da a jam'iyya shine ƙa'idodinta.
Ranka ya daɗe, ba da jimawa ba aka samu wata turka-turka a fadar shugaban ƙasa, inda ake ganin kamar zama ya yi ƙamari tsakanin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma mataimakin shi Kashim Shettima, wanda majiyoyi da yawa sun bayyana cewa akwai lokacin da ma aka hana shi shiga fadar shugaban ƙasa, shi mataimakin shugaban ƙasa. Wannan kana ganin a fage na siyasa ya za a fassara wannan?
To, gaskiya ni ban cika son magana akan jita-jita ba. Amma abin da ya bayyana cewa akwai matsala saboda abin da mu muka gani. Shugaban ƙasa, amin, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima bai taka rawar da ya kamata ya taka. Saboda ba shi kaɗai ya fara yin mataimakin shugaban ƙasa ba. Mun san ayyuka da abubuwa da ayyuka da mataimakan shugaban ƙasa suke yi. Amma ina ganin kusan duk bana ni dai ban ji wani abu da ya ba in ba wata tafiya da na ji an ce ya yi ta ƙasashen waje. To dama ka san ita siyasa ya ƙaramar magana ta. So da yawa za ka ga abubuwan da aka faɗi ba gaskiya ba ne. To amma nasu akwai ƙamshin gaskiya. Don har yanzu shi shugaban ƙasa bai hito ba ya yi magana da kai ne, sai dai masu magana da yawun shi. Sannan shi kuma Kashim Shettima da duk magoya baya ne babu wanda ya ce ƙala. To ita harkar gwamnati, musamman ta siyasa, harkar jama'a ce. In akwai matsala, don Allah da Annabi su zauna su gyara abinsu. Sannan a fito a wa 'yan Najeriya bayani cewa abin nan ba gaskiya na ba, sannan a yi wani abu wanda yake nuna cewa ba gaskiya na ba. Wato mutane su rinƙa ganin Shettima shina aiwatar da wasu abubuwa na gwamnati da sauransu. Saboda matsalar shugaban ƙasa da mataimaki ne daidai take da matsalar shugaban gwamna da mataimaki ne. Akwai abin da Turawa ka ce joint tickets. Ba a shugaban ƙasa ba mataimaki bisa ga tsarin mulkin da muke, haka kuma ba a gwamna ba mataimaki. Don haka ga kowannen su ya zare, wannan ticket ɗin ta lalace. Don haka ga mu Najeriya ba yanzu duk abin da ka gani mutane ba abin da suka shawa ba ne ya cewa a samu matsala. Mu abin da muka so, don Allah su haɗa kansu a ci da ƙasar nan gaba.
A ɗayan ɓangare, an ayyana cewa la'akari da matsalolin da ake samu na rashin wutar lantarki, za a ware naira biliyan 10 domin a sa wuta mai aiki da hasken rana, wato sola, a fadar shugaban ƙasa. Kana ganin wannan ba gazawa ba ne a gwamnatin Najeriya?
To, wato akwai abin da ake ce ma baki mai ɗaure wuya. Ban yi tsammani akwai wanda ya tambayi shugaban ƙasa ko kuma ya tilasta shi ya ce idan bai ba mu wutar lantarki ba, zaɓe mai zuwa cikin shekara 4, zaɓe mai zuwa kada mu zaɓe shi. To don haka ga wannan abun ya Allah gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba, kaga ya zama akasin. Don bai ce in bai ba da shugaban ƙasa wuta ba, cewa in bai ba Najeriya wuta ba, kada a zaɓe shi. To don haka ga yanzu a zo da wata magana na cewa wai za a ba da wuta da shugaban ƙasa, ai wannan ma abin kunya ne. So kenan su ma ba su da wuta kamar yadda mu ma ba mu da wuta. Don haka ga za mu sa ido, kuma ina tabbata ma da cewa in haka ta faru, za a samu cece-kuce a ƙasar nan bisa ga wannan abu. Don ba ni ganin siyasance kuma addinance a ce wai shugaban ƙasa ya kyautata jin daɗin shi, alhali 'yan ƙasar shi na cikin wahala. Ina ganin ba abin ƙwarai ba ne, kuma ina fatan ba haka ba ne.
To, da ƙarshe ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su san ka ɗauki tsawon lokaci ba a ji ka ce uffan ba, musamman tun lokacin da ka yi takarar gwamnan jihar Kebbi a ƙarƙashin jam'iyyar PRP mai alamar makulli. Ko me ya kawo wannan dalili?
To, a bisa gaskiya ba wai ban ce uffan ba.
Kamar yanzu lokacin da ka gayyace ni, na ce ba zan yi magana jihar Kebbi saboda na yi alkawali tun sanda aka ƙara zaɓe, duk abin da ya shafi jihar Kebbi, kyanta ko rashin kyanta, ina fatan ta ci gaba. Amma ni ba zan yi magana ba. Saboda kusan duk rayuwata bayan an ƙirƙiro jihar Kebbi nan ne. Saboda ko ban san komai ba dai na san jihar Kebbi, kuma na san abin da gwargwado ya kamata a yi. To kuma na yi rubutu a gwamnatance, na yi rubutu ga jaridu, na yi irin wannan hira da 'yan jarida ta hanyoyin da za a yi a kyautata rayuwar jama'a. To amma sai ga duk rubutun da kake da surutun da kake bai da wani. Ba wai ban so in yi magana akan jihar Kebbi ba saboda wai ina jam'iyyar hamayya. No, ba haka nan ba ne ba, ko kuma ina jin tsoron wani abu. No, abin da ka gani, duk magana da za ka yi kusan ka yi ta. Maimaitawa ne za ka yi. Sannan kuma ƙarshen ta ma ba ta da amfani. To bai zama, bai yiwuwa ka zauna ka ga gwargwadon abubuwan da mun ka sani da abubuwan da muka karanta, ba wai kyauta an ka bamu ba. Don ka san abin da wani turawa ke cewa information is power.
To kamar wasu na cewa shiru ma gamsuwa ne ko kuma yadda ne.
Eh, to
Yanzu ka yadda da yadda ake gudanar da mulki a nan jiha misali?
No, kamar yadda nace ma ba na magana jiha. Completely ba ne. Kuma ba abin sa kamar nace ma ba ta da amfani. Ko ka magana da yawa wani ma zai ba abin wani mummunan manufa.
Fahimta.
To ba wani ba, ba wannan ka damuna ba. Iyaka dai ka zo ka ba da bayani yadda aka yi abu kyauta.
Kuma zai zama kila maimaici.
An yi ta faɗi, an yi ta faɗi, an yi ta faɗi. Kai, kamar yadda ina ganin ko ɗan ƙwairo ne cikin mawaƙan nan ya ce ko gyara ya sani. Kuma ko ɓata ya sani. So in gwamnati na yin abin ƙwarai, ba wai wani ba, kai ka shiga gari da ƙauyuka ka tambaye su, shin ya kuke ji ga gwamnatin? Ba kowa sai ya faɗa. Ba wani sirri ba ne ba da sauransu. So waɗanda a cikin gwamnati yanzu sun san abin da ya kamata. In abin ƙwarai na suke yi sun sani, in ba na ƙwarai na suke ba kowa ya sani. To ba wani abin ɓoye. Yes.
To jama'a masu kallon mu da sauraro, kamar yadda Hausa ke cewa laifin daɗi ƙarewa. Kuma mun tattauna a cikin shirin Siyasa Rigar 'Yanci tare da Alhaji Abubakar Udu Idris, tsohon shugaban ma'aikata a jihar Kebbi kuma tsohon ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PRP mai alamar makulli. Ranka ya daɗe, mun gode da kuma lokaci da ka ba mu. Muna fatar idan Allah ya kaddara wani lokaci muka gayyace ka, za ka zo ka feɗe muna biri har wutsiya.
Na gode.
To jama'a, duka duka a nan muka kawo ƙarshe, sai ku shiga ku danna subscribe kuma danna alaman ƙararrawa saboda ku ci gaba da samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Yahaya Abubakar ke cewa ma'assalam.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama, eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.